Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na 14. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na 13 mun tsaya ne a inda suka tafi garin Takai da Malam Yahaya da Ahmad da Prob domin warware menene yake faruwa. Ku biyo mu don jin me zai faru. Babbar tabarma aka shimfiɗa musu a tsakar gidan ƙarƙashin bishiyar fruit da ke can gefen tsakar gidan. Ya Cikur ne ya yi musu iso har ciki, suka zazzauna aka shiga gaisawa kafin a gabatar musu da ruwa da abin da ba za a rasa ba. Malam Yahaya kansa a ƙasa ya kasa ɗagowa har sai da malam ya yi mishi magana. Zaune yake saman wheelchair, hannunsa riƙe da carbi yana ja a hankali. Kiran Sadiya inna ta yi, ta fito cikin shigar sabuwar doguwar rigar shadda yellow. Ta sha stonework, jan mayafi madaidaici ne ta yana kanta da shi. Tunda ta fito Ahmad ya saki baki yana kallonta, saboda ba ƙaramin kyau ya ga ta yi masa ba. Duk da kanta a ƙasa yake, hakan bai hana ya hango sirrin kyawun da fuskar ta take ɗauke da ita ba. Har ta ƙaraso wajen ta zauna daga gefen amman tana kallon saitinsa sosai. Hakan kuwa ya yi mishi daɗi, ya samu damar ci gaba da more kallon abarsa. Jin idanunsa a kanta ya hana ta motsi kwata-kwata. Malam Yahaya da cin fitowar ya shiga matsar kwalla yana jin kamar Hadiza ce a gabansa. Yau ya tabbata burinsa ya gama cika, babu kuma abin da yake nema a duniya. Ganin kowa ya hallara ya sa malam yin gyaran murya, sannan ya buɗe taron da addu'a. Dalilin taruwarsu a wajen ya sanar kafin a ɗan taɓo taƙaitaccen tarihin asalin labarin kawo zuwa barin su Malam Yahaya ta kai. Hankalin kowa ya koma kan Malam Yahaya. Numfasawa ya yi kafin ya fara basu labarin bayan barin su ta kai har zuwa lokacin da ya zama babban ɗan duba, lokacin da Ami ta zo wajensa, da yadda ya tsara komai tsakanin Ahmad da Sadiya kafin ta zo duniya. A da ya yi wa Garbati alkawarinta, a tunaninsa shine masoyinsa na gaskiya. Sai dai daga lokacin da ya fuskanta zagon ƙasan da yake masa da yadda yake bin hanyar da zai kawar da shi, ya sa shi shiga tsananin damuwa. Gashi ya yi wa mahaifiyarta alkawarin kula da ita da duk wani al'amari da ya shafe ta. Huzaifa shine babban hadimin shi da ya bashi shawarar haɗa su a mafarki. Shine ya shiga gaba wajen ganin komai ya tabbata. Duk kuwa da Garbati babu irin yadda bai yi akan ya ga ya sa su a cikin mummunan yanayi ba. Sauya alakar mafarkin nasu zuwa wata mummunar halitta. Ga wani ɓangaren ya yi nasara, ta wani ɓangaren kuma bai yi ba, saboda Allah ya riga ya tsara kasancewarsu tare. Babu kuma mahallukin da ya isa ya sauya hakan. Dama can shirmanmu ne kawai muke, kuma Allah yana ara mana lokaci da dama sai mu yi ta aikinmu yana ci. Na yi nadamar abubuwan da na aikata a lokacin da nadamar ba ta da amfani, sai dai ina ci gaba da neman yafiyar Ubangiji ya yafe min, kuma ina roƙon duk ku yafe min don na san laifina babba ne. Amin suka haɗa baki. Gaba ɗaya idon Prof yana kan Ammi, yana son gaskata abin da ya ji. Ɗauke kai ta yi, ta ƙi bari sam su haɗa ido ma. Sadiya da ta matsa kusa da Malam Yahaya ta riƙe masa hannu cikin tsananin farin ciki, tsantsan soyayyar da yake mata ta hanga a cikin idanunsa. Ta riga ta san duk abin da ya yi, yayi ne saboda farin cikinta. Prof ne ya gyara zama ya kalli kowa kafin ya ce, to mun ji duk abin da ya faru, sai dai ina so na yi jan hankali a kanmu baki ɗaya da ke zaune a nan, har ma da waɗanda ke karanta littafin nan. Ku sani babu wani abu da ya fi ƙarfin addu'a a duniya. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi in dai za ka yi haƙuri ka jure. Mu daina zuwa wajen wani boka don ba malamai ba ne, sunan mun kawo musu matsalar mu su taimaka su magance mana. Wallahi tallahi yaudarar mu kawai za su yi su ci kuɗin mu. Babu wani abu da suka isa su yi face sai abin da Allah ya tsara zai faru. Wasu lokutan kam za ga kana zuwa kana samun nasara, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar nadama mara amfani. Mu yi haƙuri da jarabawar da Allah ya ɗaura mana. Kada ki ga kin rasa mijin aure ki ce za ki tashi hankalinki wajen zuwa gurin boka da sunan neman taimako, ko rashin lafiya ta sa ki kauce hanya, ko dai wani abu na neman duniya. Allah yana sane da kowa kuma ya san abin da ya dace da kowa. Sau da dama wani jinkirin alkhairi yake zama. Idan kai haƙuri ka ci jarabawar da Allah ya yi maka, za ka samu riba, ko baka samu a nan ba za ka tsinta a gaba. Allah ya shirye mu ya sa mu gane gaskiya. Yaya Tukur ne ya karɓe. Masha Allah, Alhaji ka yi magana mai kyau. Fatan Allah ya bamu ikon kiyaye imaninmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin ya Allah. Nasiha mai ratsa jiki, kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Lokacin sallah yayi, suka je suka yi sallah kafin mazan su ɗunguma Su nufi gidan mai gari inda aka sake sabon zama aka gabatar da Malam Yahaya. Yafiyarsa mai gari ya nema akan yadda ya rufe ido a lokacin ya kore su daga garin, maimakon ya yi ƙoƙarin ganin an jawo su a jiki. Haka dai aka yayyafi juna. Daga nan kuma mai gari ya ba wa Malam Yahaya wani ɗan ƙaramin gida kusa da gidan su Inna. Kukan farin ciki Malam Yahaya ya yi, ya kuma gode wa Allah da ya nufe shi da samun babban rabo. Yamma likis suka kamo hanya bayan an cika musu but da kayan ƙauye su gyaɗa, zogale, kuka, ƙwan zabi, dabino mai ɗan karen daɗi. Dama suna shuka shi sosai, gashi wani iri ba normal dabino da suka sani ba. A gaba aka ajiye ledar dabinon, Prof ya ci sosai saboda ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Sai Tamiro ɗin Ahmad ya yi yana more kallon Sadiya ba tare da ta sani ba. Karab kuwa suka haɗa ido da Ammi, ya yi saurin waskewa. Dariya ta yi ta kalli Sadiyan da bata ma san wainar da ake toyawa ba. Ƙaunar da take wa yarinyar daga Allah ne. Tun bata taɓa ganin ta ba ta ji tana son ta. Dalilin kenan da yasa ta assasa auren saboda cikar burin Ahmad. Ta riga ta san yanayin zaman nasu da Sima, sai dai ba wai ta yi hakan ba ne don son ɓata wa Sima. Ta yi ne kawai don son wanzuwan farin ciki mai ɗorewa a gidan Ahmad. Hannunta ya kama lokacin da suka iso ƙofar gidan. Makulli ya ciro a jihunsa da hannunsa ɗaya ya buɗe gidan. Haske ne sosai ya mamaye ko'ina na gidan. Ga wasu shuke-shuke masu ban sha'awa da suka ƙara wa wajen kyau. Fat ɗin da ke kallon su ya nufa ya sake ciro wasu makullayen ya buɗe ƙofar falon. Haɗaɗɗun kujeru masu samfurin royal da aka ƙawata falon da su ta saki baki galala tana kallo. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya bugi hancinta. Ta rufe ido ta lumshe, ji ta yi an yi sama da ita. Da sauri ta buɗe ido cikin takunsa na ƙasaita ya ci gaba da taka kafet ɗin da ke a maƙale a tsakiyar falon har ya dangana da bedroom ɗin. Dire ta yi a kan gadon ya shiga rage kayan jikinsa. Kallonsa take yi sai dai ya ƙi yarda su haɗa ido. Rintsa idonta ta yi da sauri ganin yana ƙoƙarin cire boxers ɗin da ya rage a jikinsa. Dariya ya yi kaɗan ya wuce toilet. Ɗakin ta bi da kallo cikin gamsuwa da yanayin yadda aka ƙawata ɗakin. Tana nan tana tunani a zuciyarta ya fito yana tsana kansa da ɗan ƙaramin towel fari ƙal. Lakace mata hanci ya yi ya ɗan yarfa mata ruwan hannunsa. Hannun ya miƙa mata ta kama ya miƙar da ita tsaye. Je ki watsa ruwa my love, ki zo mu yi hirar masoya. Hanyar toilet ɗin ta yi, ya buɗe wardrobe ɗin ya ciro sabon towel ya miƙa mata. Hannu biyu ta sa ta karɓa, a hankali ta furta, "Na gode." Daɗi ya ji ya jinjina mata kai kafin ya ce, "Kar ki manta ki yi alola in kin yi wankan fa." Ido ɗaya kanne mata, ƙasa ta yi da kanta ganin yadda yake mata wani kallo, ta yi saurin shigewa. Tsayawa ta yi tana tsirawa toilet ɗin ido. Cikin farin ciki ta shiga wanka, ga ruwan dama mai ɗan zafi, hakan ya sa ta samun natsuwa har ta so mantawa a toilet take. Da ƙyar ta gama ta ɗauro alwala, kayan da ta cire ta ga wayan. A take ta kino lokacin da take wanka ta ji an turo ƙofar. Ido take wankewa a lokacin, shi yasa bata ga komai ba. Hararar ƙofar ta yi don ta san shi ne ya shigo ya ɗauke mata. Ɗauro towel ɗin ta yi, ta yafa mayafi a saman kanta ta fito. Sallah ta tarar yana yi, ta sauke ajiyar zuciya ta yi saurin shafa mai ta mai da kayan jikinta. Gefen gadon ta koma ta zauna har ya idar. Sake miƙewa ta yi, ya umarce ta da ta taso. Ba musu ta taso, ya ja su sallar magriba da isha. Ya daɗe yana addu'a sosai kafin ya tashi yana riƙe da hannunta suka fito. Ɗakuna biyu ne a falon, duk da toilet sai ɗan ƙaramin toilet da ke manne a falon da kicin madaidaici, komai an zuba a ciki, babu ce kawai babu a wajen. A saman ɗaya daga cikin kujerun ya yi musu masauki yana kawo remote. Kasa jurewa ta yi har sai da ta yi magana, "Ina ne nan?" "Gidanmu," ya amsa mata yana murmushi. Dariya ta saka cikin murna ta ce, "Masha Allah, nan muka dawo?" Girgiza mata kai yayi, "Nan za mu dawo dai. Antifa, kin ga da muka shigo ai part biyu ne ko?" "Eh." "Ok, to shine part ɗinta. Ranar Friday za mu dawo nan baki ɗaya." Kasar fuwa bakin ta yi cikin farin ciki take sosai, gidan ya mata kyau. "You like it?" Ya tambaya yana murmushi. "Sosai, ya yi kyau, Allah ya sanya alheri." "Amin my wife. Gobe za mu je mu yi wasu baba godiya. Kyautar gida sukutum a irin wannan yanayin babban abu ne. Iyayenmu sun wuce komai, kullum burinsu su faranta mana. Allah dai ba mu ikon kyautata musu." "Amin ya Allah." Su bebi a sabon gida. Baki ya ƙi rufuwa. Dole na bawa Hafsat na kyauta saboda yadda ta tsara komai ya yi miki kyau. Wace ce? Ta ɗan haɗa rai jin ya ambaci sunan mace. Oh, su Sadiya sarkin kishi. Da sauri ya ce, "Interior decorator ce fa, ranki ya daɗe." Tam.
Yadda ta turo baki ne ya sa shi jawo ta jikin shi ba tare da ya shirya ba. Zip ɗin rigar ta ya ja ƙasa kaɗan, ta yi saurin ɗagowa. "Are you ready for me?" Ya yi maganar kamar cikin raɗa. Shiru ta yi tana nazarinsa. Hannunsa ya sa ya sake matso da ita sosai jikinsa. Ta damƙe idonta sosai. Ƙurawa fuskar ta ido ya yi, zuciyarsa na azaljararsa. Haƙurinsa ya zo ƙarshe a yau. Ba zai iya wasa da damarsa ba. Duk yadda ya ji halin tsoro da ta shiga, don har jikinta ya fara rawa, bai sa ya ji zai haƙura ba. Sama ya yi da ita har zuwa ɗayan bedroom ɗin, ya kashe wutar, duhu ya mamaye ɗakin. Cikin kunnenta ya raɗa mata wasu kalamai da suka fi ƙarfin kunnen Hafsa. A guje na fito ina neman hanyar fita, na rasa ta ina ma ake bi a fita ne. Don yau Ahmad ba ɗaga ƙafa. Matashi ta yi da kan Anti Bili, tana nera kuka a hankali. Shafa kanta take har ta samu kukan ya tsaya, sai ajiyar zuciya da take. A yadda ta ga Ahmad yana zumuɗi bayan wayar da ta je na yi da malamin da ya yi wa Sadiya magani, ya sa ta gane babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Hankalinta ne ya tashi bayan sun yi waya da shi a lokacin da za su baro ta kai. Ta riga ta san babu abin da zai hana mai afkuwa ta afku yau. Lokacin da ta tambaye shi zuwan Anti Bili kwana, sun zo biki saboda mijinta ɗan kanan ne dama. Ba musu ya barta, hakan ya ƙara saka zuciyarta rauni. Raunin da duk wata mace za ta ji shi a lokacin da irin hakan ta faru da ita. Kalamai masu daɗi na kwantar da hankali Anti Bili ta dinga yi mata har ta samu hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Suka shiga lissafin abubuwan da za su yi na ranar tariyarsa a sabon gida. List Anti Bili ta yi mata na komai, in ta je sai ta ba wa Ahmad ɗin. Kusan raba dare suka yi suna hira, tana ƙara koya mata dabaru na zaman gidan aure. Ba laifi ta ƙaru sosai, ta kuma ɗaura ɗamarar zama mai babban matsayi a zuciyar Dr. Ahmad Dudu. Ɗago ta yayi, fuskar nan ta jiƙe gaba ɗaya da hawaye. Ajiyar zuciya take saukewa alamun tsananin kukan da ta ci. Shafa kanta yake a hankali, tausayinta yana ratsa shi sosai. Babu yadda ya iya, dole ce ta saka. Gyara mata kwanciyar yayi, ya sauka ya nufi bathroom, zuciyarsa wasai. Zafin da ake yi ne ya hana sa sukuni. Gashi NEPA sun ɗauke wuta, duk kuwa da yadda gidan yake da fili sosai. Yanayin jikinta ne na jin zafi, in ba haka ba ma yaushe sanyin ya wuce. Tashi ta yi ta janye jikinta a hankali kar ya tashi. A nutse ta sako ta nufi falon, ta bubbuɗe ƙofofi da windows ɗin ta baje sosai. Barci ne ya kwashe ta a wajen har aka dawo da wutar ma ba tare da ta sani ba. Wajajen ƙarfe 10 ya farka, sai dai bai buɗe idon sa ba. Gefensa ya shafa ya ji wayan, hakan ya sa shi saurin buɗe idon. Da azama ya tura toilet, ba ta nan. Falon ya nufa, ya tarar da ita a saman kujera tana ta bacci hankalinta kwance. Daidai kan fuskar ta ya tsugunna yana gyara mata zaman hular da ke kanta. Sosai ya jima yana kallonta yana hasaso abin da ya faru a daren jiya. Duk ko da cewa akwai yarinta sosai a tare da ita, sai dai ya yaba mata wajen dauriyar da ta yi. A hankali ya kai bakinsa saman goshinta ya manna mata kiss yana lumshe ido. "I love you so much, Sadi." "I love you too," ta furta a ranta. Daidai lokacin ta farka, sai ta kasa buɗe idonta. Sai da ya gama budurinsa ya tashi sannan ta buɗe tana sauke ajiyar zuciya. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi bayan ya yi wanka. A gefen gadon ya tarar da ita, ta yi saurin rufe idonta don ba ƙaramar kunyarsa take ji ba. Ruwan hannunsa ya fesa mata a fuska yana dariya. "Inna ta, wayyo malam," ya faɗa cikin kwaikwayon muryarta. Tashi ta yi da sauri za ta fice, ya yi saurin damƙota. "Babu inda zaki wallahi." "Ka bari Allah," ta faɗa a shagwaɓe tana jin jikinta wani iri babu daɗi. Yanayin fuskarta ya kalla ya yi saurin cewa, "Menene?" Ƙafarta ta nuna masa da hannu. "Ciwo take?" "Mm. Ayya, sannu." Hannunta ya kama har cikin toilet ɗin, ruwan zafin ya ɗan ƙara ya ce mata ta matso. Ƙi ta yi don ta ga alamar cewa zai mata kamar jiya da daddare. Ya gane sarai me take nufi. Hanyar fita ya yi. Kawai jin wayar na ringing, aiko ta yi saurin mai da ƙofar ta murza mata ki don kan ma ya dawo. Da sauri ya ƙarasa ya ɗaga wayar. Sima ce suka gaisa, muryar tana ɗan rawa ta ce, "Na dawo ne. Ashe ban fita da key ɗina ba, ina waje." Samun kansa ya da ɗan duburburcewa. Baya so ya ce mata ba a gidan suka kwana ba, saboda har ga Allah baya son ya yi hurting feelings ɗinta. Kame kame ya shiga yi kafin ya samo abin faɗa. "Minti 5, mun ɗan fita ne, yanzu za mu dawo." "Oh, okay." Kayan jikinsa da ya cire ya mayar ya ƙwanƙwasa mata ƙofar. "Bari na je gida na dawo yanzu. Minti 5 kin ji?" Sabulun da ke fuskarta ta shiga kici kicin wankewa. Kafin ta yi maganar har ya fice. Da sauri ta kwara ruwa ta fito. Kallon ko ina ta yi. Ta tuna ita kaɗai ce, sai ta ji tsoro ya kama ta.
Saurin mayar da kayanta ta ita ma ta koma falon ta zauna jigum, ga uwar yunwa da ta fara yi mata sallama. Wajen awa 2 ta ɗauka tana jiransa har da ɗan guntun hawayenta. Tana nan zaune ta ji dawowarsa, saurin goge fuskarta ta yi. Yana shigowa ya yi saurin ƙarasowa. I'm so sorry my baby, na daɗe ko? Girgiza kai ta yi. Ya jira breakfast ɗin da ya shigo da shi ya shiga rarrashinta. A ƙasan kafet suka baje suka yi breakfast ɗin kafin su koma ciki su mai da baccin gajiya. La'asar likis suka shirya suka baro gidan bayan ya rufe ko ina. A zaune suka samu Sima ta ci ado sosai, fuskar ta babu walwala. Da sauri Ahmad ya ƙarasa wajenta yana murmushi. Danna zuciyarta ta yi ta ƙaƙaro murmushin ita ma. Sannunku da zuwa. Ya hanya? Ta ɗan kalli Sadiyan alaman da ita take. Alhamdulillah anti, ta amsa. Ɗakinta ta wuce ta bar su a wajen ta yi kwanciyarta. Sama-sama take jiyo hirarsu suna dariya har ta daina jiyo su. Fitowa ta yi ta ga babu kowa a falon, ta koma tana tunanin ko sun fita ne. Can ta jiyo maganar Sima tana waya. Nokin ta ji a ƙofarta, ta taso a nutse ta buɗe. Cikin shirinta na atamfar ruwan hoda ta yi kyau sosai. Ta ɗan ja fasali kafin ta ce, za mu je kasuwa da Honey, ko za ki je? Har za ta ce eh sai kuma ta fasa. A'a, ku je kawai, bana jin daɗi. Ɗan kallon ta Sima ta yi kaɗan don bata yi mamakin za ta iya faɗan hakan ba. Kamar ta ce mata me yasa, sai kuma ta ga ai ba huruminta ba ne. Kaɗa kanta ta yi kawai ta juya bayan ta ce Allah ya sauwaƙe. A zaune a mota ta tarar da shi yana jiran su. Tana shigowa ya kalle ta alamun ina Sadiyan. Ta ce ba ta jin daɗi. Da sauri ya ɓalla murfin mota ya fita. A kwance ya same ta ta yi rigingine tana kallon sama. Juyo ta yi jikinsa ya matso da ita yana taɓa saman kanta da bayan hannunsa. Me kike ji? Ciki na, ta faɗa tana sakin kuka. Da sauri ya ɗage rigar ta sama ya fara shafa cikin nata. Shiru ta yi har ya gama dube-dubensa tana rafa a jikinsa. Tausayi ta bashi ganin yadda yake matsa kwalla. Sannu kin ji? Bari na ɗauko miki magani. Rike shi ta da sauri. Ni dai kar ka tafi. Basa tashi yayi ya riƙe ta sosai, gaba ɗaya ya manta da Sima da ke mota. Jin shiru yayi yawa ne yasa ta fito ta shigo ciki. Zama ta yi a falon tana jira har ta gaji ta koma ɗaki ta cire kayan jikinta ta sauya wasu, tana jin haushin abin da Ahmad ɗin ya yi mata. Ranar Juma'a aka shirya tariya a sabon gida haɗe da walima sosai. Ahmad ya buɗe bakin ajiyu aka yi komai waje-waje. Tun kan abinci babu ce kawai babu a wajen. Anti Farida ce mai kula da taron wajen cikin shigar lace baki mai masifar kyau ta iso tare da babbar 'yarta Dr. Tima. Doguwar riga ta saka ta yana kanta da wani haɗaɗɗen mayafi, ta yi kyau sosai. A harabar wajen aka sa rumfa, an samu gefe cikin shigar da ta ƙayatar. Sima da Sadiya na can suna makeup, saboda haka Anti Farida ce ta ci gaba da gudanar da wajen har lokacin da Nabila Rano, Maryam Rano da Ummi suka ƙaraso wajen. Runguma juna suka yi aka hau murna haɗuwa. Gefe Ummi ta matsa ta raɗawa Anti Farida, akwai akala wa sharaba, kin san fa mu nan muka fi kauri. Dariya ta yi ta nuna mata can gaba inda masu sabon abinci ke zaune suna jiran a ba su oda. Washe baki ta yi suka samu waje suka zauna aka shiga hirar yaushe gamu. Can 'yan tim ɗin Sadiya su Umman, Jamila ɗan Bala Iliyasu, Intisar, Minat, Hauwa, Hafsa, Aisha, Humaira, Mima da sauransu suka shigo zuga guda suna yauƙi da yanga. Wajen daman da aka tanadar musu, Anti Farida ta nuna musu suka zauna. Shigowar hamshakan mata manya 'yan gayu ya sa kallo ya koma kansu. Anti Bili S Fari ce a gaba, sai Rukayya Bala Suru, Mila Adil da sauran 'yan tim ɗin Sima. Wajen da aka tanadar dan su suka je suka zauna ana 'yar kallon kallo tsakaninsu da 'yan tim ɗin amarya tsamaye da su. A kusan tare suka fito harabar gidan, kowa jama'ar ta suka yi wajenta ana gaisawa. Sadiya ta kwashe wajen rabin jama'ar wajen nata ne, sai 'yan tsirari ne irinmu a wajenta. Saukar karatun Alkur'ani aka gabatar, kowa ya ɗauki izin da zai iya. Bayan nan aka ci aka sha aka goge haƙori da naman kaza, tsire, naman talotalo har da ɗawisu. Sosai abin ya ƙayatar, sai dai 'yan ranar online novels sai da suka taɓa halin nasu na ɗiban abinci a wajen taro. Husna bata samu zuwa ba, haihuwa ko yau ko gobe. A haka taro ya watse, kowa yana son barka da santin gidan. Zainab Pinky an kashe selfie ita da Mimi Maman Nur saboda a samu na ɗorawa a status. Bayan kwana 2 abubuwa suka ci gaba da garawa, duk da babu wani tashin hankali a gidan Ahmad, sai dai kowace tana iya ƙoƙarinta wajen kula da mijinta sosai. Sosai abin nasu yake burge mutane. Babu ruwan kowace da abin da ɗaya za ta yi. Ana haka aka fara registration na JAMB. Ahmad ya siya musu dukka, ya ce Sima ma ta fara daga farko kawai, tunda da a can ba nisa ta yi sosai ba. Cikinta ya fito a lokacin har ya kai wajen wata 5. Sosai Ahmad yake lallaɓa ta kamar kwai, baya son ɓacin ranta.
Wata rana yana fatan Sadiya, text message ya shigo wayarsa, wani muhimmin aiki yake yi, baya son katsewa, ya ce, "Duba min baby, ki karanto min." Wayar ta ɗauko ta shiga karanta masa a fili. "Ina fatan alherin Allah ya je maka a duk inda kake, ina roƙonka da ka taimaka ka au." Cak ta tsaya da karanta, ta miƙa masa wayar ranta a ɓace. Sauran amshewa ya yi yana dubawa. "Ka taimaka ka aure ni." "Wace ce kuma haka?" Ya faɗa a fili. Tashi Sadiya ta yi ta bar wajen da sauri, da kallo ya bita har ta shige bedroom. Samun kansa yayi da kin binta, ya girgiza kai kawai ya ci gaba da abin da yake yi. Kishinta shine kawai matsalar shi da ita, yau dai rabuwa zai yi da ita, ya ga iya gudun ruwanta. Zamanta ta yi a ɗakin har ya gama aikin da yake yi ya shigo ciki. Ta gefe ta kalle shi, ba tare da ya ce komai ba ya wuce gaban wardrobe. Kayan jikinsa ya sauya zuwa manya, ya gyara sumar kansa, ya ɗan feshe turare kafin ya ce, "Ki shirya, za mu je kundila." Kafin ta amsa ya sa kai kawai ya yi waje. Hakan ba ƙaramin kular da ita yi ba, ta share hawayen da ya zubo mata ta miƙe. Hijab ɗinta ta saka, ta ɗau wayar ta rufe ko ina ta fito. A harabar gidan ta tarar da su suna hira da dariya da Sima, tana ƙarasuwa suka yi gaba. Buɗe wa Sima ƙofar gaba ya ta shiga, ya buɗe wa Sadiya baya. Ɗan kallon ta yayi a fuske, tana ta kallon fuskarsa, tana so ya yi mata magana. Rufe ƙofar kawai yayi yana ɗauke kansa ya wuce ɓangarensa. Shiru ta yi a motar har suka isa. Hirarsu suke yi babu wanda ya kula ta, hakan ne ya ƙara saka mata damuwa. Tunaninta baki ɗaya ya tafi wajen wadda ta yi masa text message. A yadda ta so, ta yi fushi ne akan zai biyo ta, ya ba ta haƙuri a yadda ya saba. Maimakon hakan ma sai ya ɗau fushi da ita. Ita fa bata ga laifin da ta yi ba, shine ma ai yayi laifi. Dan me yasa zai ce ta karanta masa message bayan ya san abin da aka turo? Fushinta ta ci gaba da yi har suka gama da gidan Ammi. Lefen Shukur aka kawo, na Maryam kuma sai next week. Daga nan suka nufi gidan Yaya Tukur yi masa murnar cin primary election kafin zaɓen da zai gabata. Gidan Hajjamuna suka wuce, murna sosai tai da ganin su. Ta shiga nan nan da su. Baban su Fahad na gida ya fito aka sake sabuwar gaisuwa. Sadiya bata nan aka mai da auren lokacin tana ta kai. Alkawarin zuwa gidan Aisha suka yi bayan sun ɗan jima a gida, turarurruka ta ba su da atamfa, sai kayan makeup kowa da nasa. Sima ce ta fara gaba kafin su Sadiya su fito. Ahmad na gabanta, saurin cin masa ta yi, ta ɗan matsa gefensa tana marerece murya. Jaye ya tsaya ganin alamar magana take son su yi. "Mu je gidan Anti Husna don Allah." "Ba yau ba, sai dai wani lokacin." "To," ta faɗa a hankali. Gaba ya yi abinsa, ya shiga mota ya ja. Kasa ƙin zuwa gidan ya yi, ya juyar da motar kawai, don dama yana sane ya ce mata ba za su ɗan ba. A hankali ta share hawayenta, kanta a ƙasa ta ji motar ta tsaya. Kallonsa Sima ta yi, ta kalli gidan alamar tambaya. Wayarsa kawai ya ciro ya kira Dr. Ibrahim. Oga da Madams. Daga haka ya kashe wayar ya fito. Daga haka ya kashe wayar ya fito. Fitowar su ma suka yi, Sadiya na ta so sai dole sun haɗa ido. Duk abin da take akan idonsa. Kawai yana son koya mata yadda za ta rage saurin fushi da kishi. Ya sani sonsa take shine yake jawo mata hakan, amma ya sani ba haka ya kamata ba. Ba komai za a dinga gani kana magana ba ko ka tanka. Buɗe musu ƙofa ya suka damƙe hannun juna. "Kaga angon mutum biyu," Dr. Ibrahim ya faɗa cike da tsokana. Gaishe shi shi mata yi ta raba ta gefen su ta yi ciki. Sadiya na ganin haka ta bi sawu ita ma bayan ya tsokane ta da amarya ba kya laifi. Da sauri Ahmad ya amsa, "Kana da matsala wallahi, wuce mu je ciki." A falon ta tarar da su har Husna ta cika musu gabansu da kayan snacks, juice da dambun naman kaza. Tunda Sadiya ta karɓe bebin, ta riƙe, babu wanda ta sake wa magana. Sama-sama take jin su hirar da suke yi jefi-jefi. Husna da Sima yawanci suna yin firar ne akan school. Ahmad na lura da ita yadda ta shiga hidima da baby Iman kamar za ta haɗiye ta. Wasa kawai take mata kamar ta samu babban mutum. Gaba ɗaya tunaninsa ya tafi wajen hasaso nasu bebin da za su haifa shi da ita. Yadda ta shiga nishaɗi haka shi ma yake jinsa. Ganinta tana farin ciki kaɗai ya isa ya sa shi farin ciki. Alhaƙar zuciyoyi da ruhinsu kaɗai ya isa ya tabbatar maka da hakan. Tuni Sima ta fuskanci abin da Ahmad ɗin ke tunani tunda ta ga ya zubawa Sadiya da Iman ido. Ita kanta ta sani Sadiya na da wani babban matsayi a zuciyar mijin nasu, sai dai yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kwatanta wa kowa da ganin ya kyautata musu tsakaninsu. Ta daɗe da sanin ma'aunin da ya aje su ba ɗaya ba ne, amma hakan ba zai sa ta sake wufintar da daraja da martabarta na matar farko ba. Ta sani, ta yi da na sani Kuma duk abin da ta aikata a baya, sannan ba ta fatan wata mace ta aikata ko da rabin abin da ta aikata ne. Ba kowane namiji ba ne mai hali irin na Ahmad. Akasarin maza suka nuna halin ko in kula ne ga matarsu ta cikin gida da zarar sun yi aure, har su ba wa matar da suka auro ƙofar raina ta gidan. A hankali ta mai da kanta kan wayarta, kawai ta ci gaba da abin da take, tana son ɗauke zuciyarta tunanin komai game da hakan. Bayan sun koma gida, Sadiya ta kasa haƙuri da fushin da Ahmad yake da ita. Durƙusa ta yi a gabansa, har ƙasa ta bashi haƙuri. Har ƙasan zuciyar shi ba wai fushin yake da ita da gaske ba, amma duk da haka sai da ya wana ta kafin ya sauko ya jawo ta jikinsa, ganin kukan da take yi ya ƙi ƙarewa. Bari ki ga. Ya jawo wayarsa ya shiga message. Bugu ɗaya ta ɗaga da sauri. Yasmin ya kira sunanta. Gaishe shi ta yi aladabce, mutsu-mutsun ƙwace kanta take, ya sake matse ta gam bayan ya saka handsfree. Na ga message ɗinki, ina so ki yi haƙuri don Allah. Ba ni da niyyar aure yanzu. Kar ki ɓata lokacinki, ki nemi miji ki yi aurenki. Kallonsa Sadiya ta yi da sauri, ya kashe mata ido ɗaya. Amma me yasa? Ta tambaya a cikin wani yanayi. Saboda matana sun ishan, ya amsa mata kai tsaye. Ka taimaka min, jihadi za ka yi. Ki taimaka min nima, kar ki sa ran Gimbiya ya ɓaci. Ya shafa fuskarta yana son yin dariya ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska. Shikenan, na gode. Dama ina son faɗa maka, sunana na asali Suhaima. Yasmin ɗin faɗa na yi kawai saboda a lokacin ban san me za ka yi min ba. Allah sarki, ya ce yana jinjina kai. Sai an jima kenan. Hararsa Sadiya ta yi, ya yi saurin canzawa, sai wata rana. Shikenan, amma kafin ka kashe ina so ka kwantarwa da gimbiyar ta haka hankali. Mijin ɗaya daga cikin 'yan Rano Online Novels ya ganni yana suna, har ma yana shirin turowa. Na yi tunanin ko za ka amince min ne, shi yasa ma na yi maka test ɗin. Babu komai, sai na aure shi ɗin, nagode. Da sauri Sadiya ta janye jikinta tana dafa ƙirji. Rano Online Novels na jifa ta ce, mijin wa kenan? Ɗaga mata kafaɗa ya alamar bai sani ba. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta furta, in jifa ya wuce kanka. Baki buɗe Ahmad ke kallonta. Dama haka kike? Ya tambaya ganin yadda nan da nan ta ware. Fuskewa ta yi abinta duk da zuciyarta tana tausayin kowace ce a cikin group ɗin. Ko mijin Nabila Lara ne? Ko na maman Afaf? Ko na maman Nur? Ko Anti Farida? Ko maman Kadi? Mom Na'im ko Ummu Aslam? Ko na Ummi Love ne? Anya ba na Sisi ba ne? Gaskiya ta tausaya ma kowace ce. To da ma 'yan ruhi ɗaya fans ce, sai ta ce lallai mijin Sumayya ne ko na Iman. Ba ruwana wallahi, ba nawa ba ne, Allah ya so ni, ba kuma na dota na ba ne Bili Esfari. Goge saman santa tebur ɗin da ruwa ya zube ta hauyi, tana 'yan waƙe-waƙenta cikin farin ciki. Girgiza kai yayi yana mamakin mata. In abu ya tashi su ce ciwon ya mace na ya mace ne, amma ana maganar kishiya sai su rufe ido. Jimana, na'am, ta ɗago cike da fara'a. Yaushe za ki haifa mana bibi ne irin na Husna? Ya ɗaga mata gida ɗaya. Ba ga antinan za ta haihu ba? Nata daban naki daban. Turo baki ta yi ta hau ƙunƙunai. Salon wayo ne kawai za a wani ɗauko maganar bebi. Me kika ce? Da sauri ta yi hanyar ɗaki, sai da ta kai ƙofar sannan ta ɗan ɗaga murya ta ce ba komai. A ransa ya furta matsoraciya. Tashi yayi bayanta yana rufe aikin da ya fara dan baya jin zai iya karasawa. Lokacin yin JAMB ɗin su yayi, suka je suka zana. Sima ta cike information technology, Sadiya ta saka law. Bayan wani lokaci result ɗin ya fito, duk sun ci, Sima dai ta fi Sadiyan ci. Haka ranar first UME ta zo suka yi suna jiran admission. Bayan sati 2 da yin first UME ɗin ne Sima ta fara naƙuda. Cikin ikon Allah ta haifi baby boy. Masha Allah, ba tare da yin doguwar naƙuda ba. Ahmad baki har kunne ya rasa inda zai saka ransa saboda farin ciki. Dangi na kusa da na nesa duk sun hallara sun taya shi murna. A take yi wa yaro huɗu ba da suna Muhammad Nasir Prof ya so a mai da sunansa ko na mahaifin Sima. Sai dai uban ɗa ya riga ya yi wa yaronsa huɗu ba tun kafin kowa ya ci. Haka sati ya zagayo aka yi suna na gani na faɗa, su Antibili an raƙashe, ita ce akan komai. Washe gari suka tattara suka yi Gombe da ita har zuwa 40. Gidan ya rage daga Sadiya sai Ahmad. Sosai kansa ya ɗau caji saboda exam ɗin da yake son yi ta zama consultant. Mutane da yawa sai sun yi sun yi kafin suke samun haihuwa. Dole ya dukufa karatu ba dare ba rana. Wani lokacin ma asibiti yake kwana. Ya zama gaba ɗaya ba shi da isasshen lokacin kansa balle na gidansa. A haka Sadiya ta fara laulayi ba tare da sanin ita kanta ba, balle Ahmad da ba wani samun zama yake ba. Ranar da Ami ta zo gidan ne ta tarar da ita a wahalce, ta yi shara tana ta haki.
A take ta fahimci komai, tana koma gida ta kira Ahmad a waya ta sanar masa. Baro abin da yake yi ya taho gida. Yana zuwa ya rungume ta, ya shiga shafa cikinta. Da mamaki take kallon shi, janye ta yi gefe, ya shiga ƙare mata kallo. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi kafin ya tabbatar da abin da yake nema. Tun daga ranar ya raba hankalinsa gida biyu, yana can yana kuma tunanin cikin da ke jikinta. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da haihuwar Sadiya, inda ta haifi ɗanta namiji, ita ma inda ya ci sunan Malam Yahaya, suna ce masa Arfat. Sai zaman Dr. Ahmad Suleiman, babban likita a matakin consultant, mutuwar Malam Yahaya na doguwa da kuma dai abubuwa da dama. Bangaren karatunsu duk sun yi nisa. Sadiya na karanta International Relation, Sima kuma Computer Science. Sadiya ta sake wayewa sosai zuwan ta jami'a, ta haɗu da ƙawaye manyan yara irin su Fatima Bichi, Sadiya A. Zango, Zainab Yusuf Uba, Miss Ardo da sauransu. Ita da Sima kowace ta zage dantse wajen kula da sahibinsu. Duk da cewa ba wani harka suke sosai da juna ba, amma kowace tana ƙoƙarin ganin bata shiga haƙƙin ɗaya ba. Turbar da Ahmad ɗin ya ɗora su akai kenan. Bai ba da ƙofar kowa ya raina kowa ba ko ya ci fuska ko raini wa ɗan uwan shi. Haka suka sha bikin Fahad ɗan gidan Hajja Muna da Maryam ƙanwar Ahmad. Kasancewar abin duk na gida ne yasa aka yi komai cikin jin daɗi da annashuwa. Sosai Ahmad ya ji kunyar Aisha lokacin da ta zo a motarta suna ƙofar gidan shi da wani ɗan gidan Wan Furob suna hira. Yarinyar hannunta ya karɓa suka jera har cikin gidan tare yana tambayar ta bayan saduwa. Alhamdulillah, cewar marubuciya. A nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya. Ina fatan za ku tsinci wani abu komai ƙanƙantansa a ciki da zai amfane ku duniya da lahira. Ina yi wa ɗaukacin makaranta littafin nan nawa fatan alkhairi. Na gode, na gode. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a yau a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ruhi Ɗaya. Sai ku biyo mu a cikin tashar Zafafa 5 don jin wanne za mu zo muku da shi kuma. Mun gode da kallon tashar Zafafa.